بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu gabatar da darasi game da abin da ya shafi ruɗin duniya. Ma'ana, karka bar duniya ta ruɗe ka. Mafi munin rayuwa da bawa zai yi shine ya rayu a cikin ruɗin duniya ko ruɗi irin na shaiɗan, har ajali ya cin mishi a cikin wannan yanayi. Wajibi ne akan kowane musulmi ya zama a ankare game da rayuwar duniya. Wajibi ne akan kowane musulmi ya zama a ankare game da shaiɗan cewa maƙiyinsa ne. Idan mutum ya yi wannan rayuwa, bayan ya gama wannan rayuwa ta duniya, akwai wata rayuwa da zai ɗora nan gaba, wadda rayuwar da zai ɗora nan gaba za a gina ta ne a kan rayuwar da ya yi a nan rayuwar duniya. Idan ya yi rayuwa cikin alkhairi da imani, idan ya yi rayuwa cikin imani da ayyukan alkhairi, rayuwar da za ta biyo bayan wannan rayuwar za a gina mishi ita ne akan imaninsa da aikin alkhairi. Idan ya yi mummunar rayuwa cikin rudi na shaidan, cikin rudi na rayuwar duniya ɗin, to fa rayuwar da za ta biyo bayan wannan rayuwar ta duniya za a gina mishi ita ne akan rayuwar da ya yi a nan rayuwar duniya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mutum zai mutu ne akan abin da ya rayu a kai, za a kuma tashe shi ne akan abin da ya mutu a kai. Wajibi ne kowane musulmi ya zama a ankare game da rayuwar duniya. Me ya kawo shi duniya? Ya dinga lissafi akan haka, ya dinga tuntuntuni game da abin da ya kawo shi duniya. Me ya dalilin zuwansa duniya? Abu na biyu, ya ga kuma wannan dalili da ya zama shine sanadiyar zuwansa duniya, abin da yake yi kenan ko kuma wani abu daban yake yi. Abu na biyu, kowane musulmi wajibi ne a kansa ya lura da cewa dalilin da ya sa Allah ya kawo shi duniya Shin wannan dalili a kai yake tafiya ko kuma ya canza da waɗansu dalilai nashi? Abu na uku shine kullum mutum musulmi ya dinga tunanin yadda ƙarshen rayuwarsa za ta zo. Ita rayuwa ba farkon ba, ƙarshen. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce innamal a'malu bil khawatim. Iyakar ayyuka da bawa zai aikata ko bayi za su aikata shine abun da suka cikice a kansu. Me dalilin zuwanka duniya? Na biyu, abin da ya kawo ka duniyan nan shi kake yi? Na uku, yaya za ka bar duniya ɗin? Domin duk daren daɗewa akwai randa za a wayi gari babu kai, ko za a yi yammaci babu kai. Duk daren daɗewa akwai randa a wannan ranan za ka yi bankwana da ita duniya ɗin. To abin tunani ne, yaya ƙarshen al'amarinka zai kasance? Waɗannan ababa guda biyu, da ita duniya da shaiɗan, Allah ya maimaita mana a cikin Alƙur'ani game da mu zam masu taka tsantsan game da su. Allah ya maimaita mana a cikin Alƙur'ani cewa kar mu bari rayuwar duniya ta ruɗe mu, kar mu bari shaiɗan ya ruɗe mu, domin waɗannan ababa guda biyu farmaki mafi girma da suke kawo wa ɗan adam shine yaya za a yi su ruɗe shi zuwa ga abin da ba shi ne alkhairinsa na duniya da lahira ba, su ɗora shi akan abin da ba shi da amfani gare shi duniyarsa da lahirarsa. Allah ya ce ya ayyuhan nasu inna wa'adallahi haqqun.
يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqun. Allah ya ce ku sani lallai alkawarin Allah gaskiya ne. Duk abin da Allah ya ce zai faru, zai faru da gaske ne. Allah sai ya ce fala taghurrannakumul hayatud dunya, kar ku bari rayuwar duniya ta ruɗe ku. Sai ce wala ya gurrannakum billahi garur, kar mai ruɗin nan ya ruɗe ku game da Allah, ya raba ku da tafarkin shari'a. Wannan Allah ya faɗa a Ƙur'ani. Ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne. Fala taghurrannakum alhayatud dunya, Allah ya ce kar ku bari rayuwar duniya ta ruɗe ku. Ashe duniya tana ruɗi. Ya kamata ka zauna ka yi hisabi ma kanka, rayuwar da kake yi a yau, shin kana rayuwa ne na haƙiƙa ko kuma kana rayuwa ne a cikin ruɗu da duniya take ruɗan mutane? Ya kamata ka farka ka kalli kanka, ta ruɗe ka ko bata ruɗe ka ba? Wala ya gurrannakum billahi garur, Allah ce kar ku bar shedan mai ruɗi ya ruɗe ku game da Ubangijinku. Allah ya nuna maka ga yadda za ka yi, ga tsirarka, duniyarka da lahirarka, ga tafarki da za ka bi. Shaiɗan ya zo ya saƙa maka wata hanya da ba wannan ba, ya ruɗe ka da abin da ya saƙa maka ka biye mishi. Allah ya ce ku kiyaye, ku kiyaye ruɗin duniya. Allah ya ce ku kiyaye ruɗin shaiɗan. A wata aya Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi.
أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم
Sarki ya ce, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku, ma'ana ku kiyaye dokokin Ubangijinku. Abinda Allah ya ce ku yi, ku tsaya ku yi shi iya ƙarfinku. Abinda Allah ya hane ku, ku hannu daga gare shi. Ya ayyuhan ladina amanu, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Allah ya ce, ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku. Wakhshaw yawman, sannan ku ji tsoron haɗuwa da wani ini. Wannan ini, la yajzi walidun an waladihi, mahaifi baya iya ƙulla ma abin da ya haifa komai. Mahaifi ba zai iya taimakon ɗansa ba, ba zai iya taimakon ‘yarsa ba. Wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, abin da aka haifa shi ɗan ko ‘yar, Allah ya ce ba za ta iya taimaka ma waɗanda suka haife ta ko suka haife shi da komai ba. Allah sai ce inna wa'adallahi haqqun, alkawarin Allah gaskiya ne. Sai nan ma Allah ya sake maimaitawa, fala taghurrannakumul hayatud dunya, kar ku bari rayuwar duniya ta ruɗe ku, wala yaghurrannakum billahi garur, kar ku bar shaidan mai ruɗi ya ruɗe ku game da Ubangijinku, ya ɗaga ku akan tafarkin da Allah ya ɗora muku. Kira ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, ka shaidi daga Allah. Kar ka bar rayuwar duniya ta ruɗe ka, kar ka bar shaidan ya ruɗe ka. Allah ya ce alkawarin Allah gaskiya ne, akwai ran da za ka samu kanka a filin alkiyama. ‘Yan uwa masu albarka, yana daga cikin mafi munin abin da za ka tsinci kanka a ciki a rayuwar duniya shine ka bari ka faɗa ruɗin duniya, ko ka faɗa tarkon shaiɗan ya ruɗe ka. Akwai hikima cikin zancen mai karin maganan nan da ya ce duniya budurwar wawa. Idan mutum na neman budurwarsa, yana rawan kafa, yana barin jiki, yana sonta, yana kyaututtuka, yana iya sadaukarwa domin ta, sai aka ce duniyan to budurwa ce ta wawa. Wadda yake wawa shine kawai zai yi wannan sadaukarwan marayuwar duniya. Ka shedi daga Allah, kar ka bar rayuwar duniya ta ruɗe ka, kar ka bar shaiɗan ya ruɗe ka. Allah shine Ubangijinmu, shi ya halicce mu, yana son mu, yana ƙaunar mu, shi ya shiryas da mu, shi ya shar'anta mana addini domin alkhairanmu na duniya da lahira. Sannan shi ne ya ce ka kiyayi tarko na duniya, ka kiyayi tarko na shaiɗan. Ita duniya yana daga cikin ruɗinta wadda kai kanka za ka gane ka ruɗu, kana cikin ruɗin ko baka ciki. Idan ka fada cikin wannan tarko na ruɗin duniya, abu na farko da za ka tsinci kanka a ciki shine za ka ga addini ba sabgarka ba ne. Daga ran da ka wayi gari ka ga abin da ya shafi addini ba damuwanka ba ne, bai ɗaɗa ka ba, bai dame ka ba, to wannan alama ce ta farko da take nuna ka faɗa cikin ruɗin duniya. Domin ita duniyar, dalilin da ya sa aka kawo ka cikinta shine don ka bauta ma Allah. Sai aka wayi gari dalilin da aka kawo ka don shi ɗin kuma kai ba ruwanka da shi. Ka ruɗu ko baka ruɗu ba? Ka ruɗu. Abu na farko da za ka gane cewa duniya ta ruɗe ka, ka yaudaru, ka yaudaru, ka ruɗu, ka ruɗu, shine ya zama kai addini bai dame ka ba. Za ka samu mutum musulmi, musulmi, yana cewa ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar alkiyama. Yadda muke maganan nan, Za ka samu ya fi kwanan shekara guda bai taɓa ɗaukan wani ilimi da ya shafi addininsa ba. A koya mishi wani abu game da sallah, a koya mishi wani abu game da aƙida, a koya mishi wani abu game da tauhidi. Ya fi tsawon shekara bai taɓa neman ilimi ko layi ɗaya game da addininsa ba. Ba zai kuma saurara ba, ba zai kuma zauna inda zai ji ya fahimci addininsa ba. Dalilin da kuma ya sa aka kawo shi duniya shine don ya yi addinin. Sai aka aiko manzo da shari'ar, aka ce ya kawo mishi. Ma'anan Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma'anar Annabi Muhammadu manzon Allah ne. In an ce manzo da Hausa, ɗan aiki kenan. Allah ya aiko shi ne da saƙo zuwa gare mu. To shi yana cewa ya yarda Annabi Muhammadu manzon Allah ne, amma aiken da aka zo da shi din shi bai san komai a ciki ba, kuma bai tashi ya san wai me aka aiko annabin nan da shi ba. Ya yarda ɗan aike ne, ya yarda an aiko manzon Allah ne zuwa gare mu baki ɗaya. Inni rasulullahi ilaikum jami'an.
قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تفلحون.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inni rasulullahi ilaikum jami'an, ni manzon Allah ne zuwa gare ku gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam manzo ne, an aiko shi zuwa gare ka, an aiko shi zuwa gare ni, an aiko shi zuwa ga matanka, an aiko shi zuwa ga 'ya'yanka, an aiko shi zuwa ga kowa jami'an, kowa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ɗan aike ne zuwa gare shi. Ya kawo saƙo wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi mala'ika Jibril ya kawo saƙo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah kuma ya isar mana. Ya isar ko bai isar ba? Ya isar. To abu na farko, 'yan uwa, idan mutum ya fada tarkon duniya, duniya ta ruɗe shi, duniya ta ruɗe shi, shine ya wayi gari sabgar addini bata dame shi ba. Daga ran da kaga sabgar addini, hidimar addini, aikin addini, fahimtar addini kai bai shafe ka ba, to ka fada ruɗin duniya. A cikin Alkur'ani Allah yake cewa wa dhari alladhina takadu dinahum la'iban wa lahawan, sai ya ce wa garratuhumul hayatud dunya.
دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
الله أكبر. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa dharil ladhina takhadhu dinahum lahawan wa la'iba. Haka ne, la'iban wa lahawan. Allah ya ce kayi watsi da su waɗanda suka riƙi addininsu wasa da sharholiya. Sai Allah ya ce wa garrathumul hayatud duniya. Allah ya ce rayuwar duniya ce ta ruɗe su. Wa dharil ladhina takhadhu dinahum la'iban wa lahawan. Allah ya ce ka rabu da su. Suwa? Allah ya ce waɗanda suka riƙi addinin su wasa da shiririta. Allah, me yasa suka zama haka? Ya ce wa garratumul hayatud duniya, rayuwar duniya ce ta ruɗe su. To.
To abu na farko da ke nuna rayuwar duniya ta ruɗi mutum shine ya yi watsi da addininsa. Ya yi watsi da addininsa. Allah ya ce ka kau da kai, ka rabu da su waɗanda suka yi watsi da addininsu, ba su ɗauke shi da ƙima ba, wadda rayuwar duniya ta ruɗe su. Idan mutum ya faɗa wannan aji na watsi da addini ko in kula da addini, to sannu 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 sannu, in ba ɗauki daga Allah ba, sai ta kai shi zuwa ga yaƙan addini. Sai an wayi gari yana faɗa da addini. Jama'a, mun fahimta? Yanzu abu na farko da ya samu kansa a ciki shine shi addini bai dame shi ba. Sannu sannu sannu, shaidan zai iya jefa mai kokonto ma akan addini, ya fara ganin addinin ma ba gaskiya ba ne. Shaidan zai iya jefa mishi kokonto akan ubangijinsa ma, ya ce kai, babu ma Allah. Za a jefa mishi kokonto akan masu addini. Masu addinin ma da suka riƙe addinin sai su zam su ne ababen tsana da ƙi a gunsa. Akwai waɗanda Allah ya ba da labarinsu, yadda abun yake ransu, ya gino a ransu. Idan manzo ko annabi ya zo ko ayoyin Allah zai karanta, Allah ya ce sukan ji kamar su rufe shi da duka. Ba sa so, ba sa so. Allah ya yi bayani game da wannan yanayi ko matakai da shedan ke biyar da ɗan adam, rayuwar duniya take biyar da ɗan adam har ta kai shi zuwa ga wannan matsayi. Idan aka yi tashin alkiyama, za a yi rakiya ma waɗanda suka yi imani a cikin haskensu. Allah ya samu a cikinsu. Suna tafiya cikin haske gaba da baya, hagu da dama. To sai a koro munafukai a bayansu. Munafukan suna cikin duhu mai tsanani, ba sa iya ganin abun da ke gaba gare su, sai in sun matsa kusa da muminai, da hasken muminan sai su hangi inda yake da su fuskanta.
يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم. يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور.
Allah ya ce yau mai yaƙulul munafiquna wal munafiqatu lillazina amanu. Bayan masu imani suna tafiya a cikin haskensu gaba da baya, mala'iku suna musu bishara: bushrakumul yawma jannatin tajri min tahtiha al anharu. Bisharar ku, nishadin ku, albishirinku, Allah ya tattala muku, ya tanadar muku da gidajen aljanna wadda ƙoramai suke gudana a ƙasanta. To waɗannan munafukai da suke bayansu, yawma yaqulul munafiquna wal munafiqatu, Allah ya ce sai munafukai maza da munafukai mata sai su dinga cewa lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani, unzuruna naqtabis min nurikum, ku ɗan jira mu, mu yi tafiya a haskenku, mu ga gabanmu da haskenku. Saboda ba su da haske.
Rayuwar ta ƙare a duniya a cikin abin da bayi da amfani. Unzuruna, da su ce ku jira mu, naktabis min nurikum, mu ma mu ɗan yi tafiya a cikin hasken ku. In kun tafi za mu halaka, in kun tafi ba mu da hasken da za mu yi tafiya a cikinsa. Sai mumine su ce musu ƙilar ji'u wara'akum, sai a ce musu ku koma can bayanku, ma'ana duniya, faltamisu Nura, kuma ku je ku nemo haskenku. Mu ma ba a nan aka ba mu hasken ba. Haske ne da imaninmu da ayyukanmu na alkhairi ya ba mu shi. Irji'u wara'akum, sai a ce ku koma duniya, faltamisu nuran, ku je ku nemo haske. Ana wannan magana, muminai suna cewa kaza, waɗannan suna cewa kaza, faduriba bainahum bibab, haka ne ko? Faduriba bainahum bisurin. Allah ce sai a sha makance tsakaninsu da wata katanga. Lahu bab, Allah ce wannan katangan tana da ƙofa. Batinuhu fihi rahama, ta cikin katangar a nan rahama gidan aljanna yake. Wa zahiruhu, ta bayansa, min qibalihil azab, a nan azaba take. Sai a sha makance tsakaninsu, waɗannan munafukai kafirai suna baya, waɗannan muminai suna ta ciki. Yunadunahum, sai waɗannan miyagun mutane sai su ɗaga sauti, su ɗaga murya, suna kiran su muminan, alam nakum ma'akum, ba mu kasance tare da ku ba a rayuwar duniya? Menene ba tare da ku muke yi ba? Kalubala. Sai muminai su ce musu tare muke, wajen aikin mu ɗaya, kasuwar mu ɗaya, hulɗan mu ɗaya, anguwar mu ɗaya, mu'amalar mu ɗaya. Walakinnakum fatantum anfusakum, sai dai ku kun fitini kanku a rayuwar duniya. Kun fitini kanku a rayuwar duniya. Ka san wani tashin hankali yake zuwa mishi, wani kuma shi yake tada hankalinsa da kansa. Muminai sai su ce musu walakinnakum fatantum anfusakum, kun fitini kanku, kun fitini rayukanku da munafurci a rayuwar duniya. Wata rabbastum, kuka yi ta dako ku ga abin da zai afko wa muminai, abin da zai afko ma addini. Dako yake ya ga me zai samu mutanen kirki. Wallahi akwai wadda kawai ka riƙe addini, tsallar riƙe addinin, suturanka na addini, kana kula da addini, wannan kawai haushi yake bashi. Akwai wadda wallahi zai ganka da gemu kawai ya fara jin haushinka. In an yi magana ya ce ai haka suke barin gemu su je su suna kaza, suna kaza, suna kaza. To me abun ne baya jin daɗinsa. Halin mutum daban, gemunsa daban. Gemu zai ce ma wani ya je ya yi laifi ne? Me zai sa a zagi gemu? In ya yi laifinsa, ya yi laifinsa. In ya yi abun zargi, ya yi abun zargi. Amma dai a ɓaci gemu saboda ya yi ba daidai ba. Shi gemun nan ko da mai laifi ne, Allah ai ya ce dai ya bar gemu. Haka ne? To kaga wanda yake ganin idan mai gemu ya yi laifi, gemu abun zargi ne, to in an gan shi ya yi sallah ma sai a ce ai ya kamata ai ya bar sallah, tun da dai bayi da hali mai kyau. Jama'a mun fahimta? To wani ba wai laifin yake kallo ba, haushin abun yake ji. Abi Allah kawai shi jin haushi yake. Akwai wanda taɗi wannan inda za a yi ana taɗi, in ka shigo da maganan Allah sai ya ji haushi. To in ba a yi maganan Allah ba, a yi maganan me? A yi maganan me? Wurare da yawa Allah na cewa ko ambaci Allah da yawa, ko ambaci Allah da yawa, ko ambaci Allah da yawa.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا.
Allah ya ce ya ku wanda suka yi imani, ku dinga ambaton Allah da yawa. To sai su ce musu walakinnakum fatantum anfusakum, sai dai ku kun fitini kayukanku, wata rabbastum, kun yi dako ku ga mummunan abin da zai faɗo wa musulmai, wartabtum, kun yi kokonto game da addini. Kaga shedan da rayuwar duniya sun kai su matakin da shakka da kokonto ya shiga cikin addininsu.
Jama'a, mun fahimta? Haka mutanenmu suke da yawa. Idan an ce abi Allah saboda Allah ya saukar da albarka da aminci, sai shaidan ya nuna mishi wata ƙasa ta kafirai, sai ya ce to su ai ba su bi Allah ba, suna da aminci. Haka ne ko ba haka ba? Shi kuma Allah ba haka yake yi ba. Akwai waɗanda yake musu talala. Wata ran Sayyidina Umar ya je ya samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana kwance akan wata taburma. Da Annabi ya tashi, sai da zanen taburman ya bayyana a haƙarƙarinsa. Sayyidina Umar ya ce, manzo Allah, ka roƙa mana Allah, Allah ya wadata mu, ga Farisa da Rum suna cikin daula, suna cikin abubuwa na rayuwa da jin daɗi. Annabi sai ya ce mishi, a fi shakkin anta ibn al-Khattab? Innahum qaumun ujjilat lahum tayyibatuhum fi hayatihim ad-dunya. Yace kana da kokonto ne akan abin da muka zo da shi? Ai su mutane ne da Allah ya gaggauto musu da duk jin daɗin lahirarsu a duniyarsu. Akwai wanda bai bi Allah ba, amma za a ɗauko mishi abin da rabonsa na lahiran a bashi. Gashi nan a cikin Suratul Ahqaf.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون.
Wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari. Allah ya ce ran da za a bijirar da kafirai akan wuta, Allah sai ya ce musu azhabatum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, kun tafiyar, kun cinye duk alkhairan ku tun a rayuwar duniya. Wastamta'atum biha, kun ji daɗin ku da alkhairan ku baki ɗaya a rayuwar duniya. Fal yawma tujzauna azabal huni, yau za a saka muku da azabar walakanci, bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi alhaqi, saboda girman kai wajen karɓan gaskiya da imani da kuka yi a bayan ƙasa ba tare da haƙƙi ba, wa bima kuntum tafsukun, da fasikancin da kuka yi. To ai kun ga ayan Qur'ani ta ce su jin daɗin su gaba ɗaya duniya da lahira a duniya aka ba su. So ka daina auna wai ga wani kafiri yana jin daɗi ko an biya mishi bukatunsa a duniya bai bi Allah ba, ka ce kai ma in baka bi Allah ba haka Allah zai ma. Sai dai in kana so kai ma ka zama arne ne. Jama'a, mun fahimta? In Allah ya ce ka yi kaza, kawai ka yi abin da ya ce. Kar ka ce wai ga wani ai bai bi Allah ba an biya mishi bukatunsa. Da yawa haka aka musu wannan talalan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi, idza ra'aita Allah yu'ti al-'abda ma yuhibbu min ad-dunya wa huwa fa huwa ala ma'asihi fa inna ma huwa istidraj. Duk wanda kaga yana saba ma Allah, yana kan kafirci, kuma Allah na bashi abin da yake so a rayuwar duniya tana gara mishi, Annabi ya ce kar ka raba ɗayan biyu, talala Allah ya mishi. Yanzu wanda ya fahimci addini haka ya ce to ai su wane ba su bi Allah ba, gashi nan suna cikin walwala, zai faɗi haka? Ba zai faɗa ba. Ba zai faɗa ba. Ta yiwu kuma kai ne kake ganin yana cikin walwalan, irin matsalolin da kai kake ciki ne shi ba a cikinsu yake ba, shi kuma yana da matsalar da kai inda za a bijiro maka da ita za ka gwammaci ka yi ta zama a cikin naka talaucin har ƙarshen rayuwarka. A duniyan ma za ka samu akwai fitintinun da ya addabe su wadda ku wadda kuke ciki ya fi sauƙi a kan nasu. Saboda ka don kaga mutum a cikin yalwa, a cikin wadata, baka san me yake faruwa da shi ba, baka san wani hali yake ciki ba. To amma abin da ke wajibi a kanka, kai ka tsaya ka tsare hakkokin Allah. Wata rabbastum wartabtum, sai Allah ya ce wa garratkumul amaniyu, dogon buri da burace-burace ya ruɗe ku, hatta ja amrullah, har mutuwa ta zo. Mutum na nan na ta kewaye filinsa, yana ta tunani zai gina wajen nan daga nan zuwa shekara 5, zuwa shekara kaza, zuwa shekara kaza, ashe saura sati ɗaya. Ba laifi ka yi gininka, ka yi tsarin yadda za ka yi gininka, amma kar ka bar tunaninka kuma duk ya koma wajen.
Kar ka yadda da haka. Ka zama a ankare, ka zama a an koyaushe za a iya zuwa a yi attacking ɗinka. Ka zama a ankare, a faɗake. Kana kasuwarka kana ankare, kana aikin ofis kana ankare, kana noma, kana kiwo kana ankare, kana sana'arka kana ankare. Karka yadda hankalinka duka ya tafi gun. Yana daga cikin sharrin duniya shine ta ɓatar da tunaninka, ta mai da shi kan wannan abun. Ba ka da wani tunani sai wannan abun, sai a zo a ɗauke ka a wannan yanayi ɗin. Wa garratkumul amaniyu, burace burace suka ruɗe ku, hatta ja'a amrullah, har al'amarin Allah ya zo. Sai Allah ya ce wa garrakum billahi garur, mai ruɗin nan sai ya zo ya ruɗe ku. Wa kenan? Shaidan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisi, inna duniya hulwatun khadira. Annabi ya ce kun ga duniya wata halawa ce mai ban sha'awa. Wa inna Allaha mustakhlifukum fiha, Allah ya ajiye ku a cikinta. Fa yanzura kaifa ta'malun, ya ga yaya da ku yi da ita. Annabi sai ya ce fattaqud duniya, ku kiyayi duniya. Jama'a kun ji? Fattaqud duniya, ku kiyayi duniya. Wattaqun nisa, ku kiyayi mata. Ai kashedi irin wannan ba zai zo daga Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ka ɗauki abin mai sauƙi ba ne. Annabi ya ce ka kiyayi duniya, ka kiyayi mata. Fa inna awwala fitnati bani Isra'il kanat fi nisa. Farkon fitinar da banu Isra'il suka fada ciki akan mata ne. A nan cikin Suratul Hadid Allah ce ilamu annama alhayatud dunya la'ibun wa lahawun wa zina.
الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Allah ya ce ilamu, ku sani bayin Allah, ku fahimta in ji Allah, annamal hayatud duniya la'ibun wa lahawun. Ita rayuwar duniya wasa ce da shagala. Ba fa in ji wani mai hasashe ba, in ji Allah da ya yi ta. Wasa ce, shagala ce. In an ce wasa, ai ka san wasa. Yaro ne da ka gan shi ya naɗe kara, ya hau, yana sukuwa, yana cewa doki ne. Kai yanzu da ka mallaki hankalinka, ai ka san ba doki ba ne. Amma shi in ka karɓi wannan dokin har kuka zai yi. Haka ne ko ba haka ba? Me yasa zai yi kuka an karɓa mishi doki? Saboda kansa na cikin wani rufi ne. Yanzu kai da ka hau karan ka ce doki ne? To Allah sai ya ce ku gane haka, in ji Allah, ku gane rayuwar duniya wasa ce, shagala ce, wazinatun, kyale-kyale ne, ado ne, wa tafakurun bainakum. Allah ce kuma ba wani abu a rayuwar duniya bayan waɗannan sai alfahari. Alfahari. Sai kana bin social media, har fa akan followers mutum yana alfahari. Eh, ba akan komai ba, wadda suke kallonsa ko suke binsa sun fi nawa ne, saboda haka shi ba sa'ansu ba ne. Me ya bambanta su? Ya fi su followers. Ya rudu ko bai rudu ba? Allah ce to sai alfahari. Wa takafurun fil amwali wal aulad. Allah ya ce da kuma alfahari game da dukiya da 'ya'ya. Wannan motoci kaza yake hawa, 'yan kaza kaza, yana da gida abu kaza da kaza da kaza, yana da abu kaza, yana da abu kaza.
Allah a Qur'ani ya ce la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad. Allah ce duk walwalan da kafirai suke a duniya kar ya ruɗe ka. Jama'a mun fahimta? Kar ya ruɗe ka, inji Allah, kar ya ruɗe ka. La yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad, ciruwa da kafirai suke a cikin ƙasashe, Allah ce kar ya ruɗe ka. Wato maganan da ake yi ba kar ka yi mu'amala da wata ni'ima da Allah ya maka ba, a'a, kar ka ruɗu da wannan, domin su ruɗuwa suka yi, su ruɗuwa suka yi. Wa tafakurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad, da kuma gasa da alfahari tsakani akan 'ya'ya da dukiya. Allah sai ce misalinta kamar thali gaisin, misalin duniya kamar ruwan sama ne. A ajabal kufara nabatuhu, da ruwan ya sauko ƙasa ta yi koriya shar, amfani ya yi kyau, hakan sai ya burge manoma, in ji Allah. Kowa ya ji daɗi, damina ta yi kyau, damina ta yi kyau. Mutum ya je gonansa ya ga ta yi shar ɗin nan, ai zai ji daɗi. Allah ce to misalin duniya, Allah ce bari in buga muku da wannan. Sun mai hiju, gona tana cikin wannan korantakantan, kawai sai ta fara bushewa. Fatarahu musfarran, Allah ce sai gashi ta fara jaja-jaja, gona ta fara jaja-jaja, ai barazana ya zo, ta fara fatsi-fatsi, yalo yalo, barazana ya zo. Sun mai kunu hutsama, Allah ce kuma sai ta dawo karmami. An isa inda ake so a je? A Allah ce to misalin duniya kenan. Wa fil akhirati azabun shadidun, Allah ce in an je lahira akwai azaba mai tsanani, wa magfiratun min Allah wa Ridwan, akwai kuma gafara da rahama da yardan Allah. Sai ka zaɓi wadda kake so, in ji Allah. Wa magfiratun min Allah, akwai gafara a gun Allah, wa Ridwan, akwai yardan Allah. Allah sai ya ce wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur, rayuwar duniya, jin daɗin duniya ba wani jin daɗi ba ne. Allah ya ce face irin jin daɗi na ruɗi. Wato ka dubi duk ayoyin da muke karanta wannan, kuma ka je ka yi ta bibiyan ayoyi cikin Ƙur'ani da suke magana akan rayuwar duniya, za ka ga Allah na ma togaciya in kana mu'amalantar duniya za ta ruɗe ka, to ka ankara kar ka ruɗu. Maganar ruɗin ake gudu, maganar ruɗin ake gudu. Duk abin da mutum ya mallaka, duk abin da mutum ya mallaka, in duk kuɗin duniya nashi ne, abin da zai tsira da shi a duniya likkafa ne. Duk abin da ka mallaka, yallaɓoi, duk abin da ka mallaka, abin da za ka tsira da shi a dukiyarka likkafaninka. In ka ga dama ka ci kuɗin, in ka ga dama kar ka ci kuɗin, in ka ga dama ka taimaka, in ka ga dama kar ka taimaka, rabonka da za ka tsira da shi likkafani. Kaga kenan ya kamata kowane musulmi ya zama a ankare. Kana da miliyan 100 kaza, biliyan kaza, dubu kaza da kaza, ka zama ala basiratin. Wani ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ayyul mu'minina akyas, a cikin mu'minai wa yafi hankali da basira? Fakala sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce aktharuhum lil mauti dhikran, wanda yafi yawan tuna mutuwa, wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan, wadda kuma yafi tanadi ma abun da zai biyo bayan mutuwa. Kaga Annabi ya ce wannan a duniya shine mai hankali. An tambaye shi wa yafi hankali a duniya, Annabi ya ce wadda yafi yawan tuna mutuwa, wadda yafi aikin da zai tanadi abun da zai biyo bayan mutuwa. Annabi ya ce wannan shine mai hankali. Kaga ai an dawo da kai kan cewa in kana duniyan ka zam mai riko da addini. Me ya tanadin da zaka yi bayan mutuwa bayan addini akwai? Babu. Ita kuma lahira yar lissafi ne, ba wani abu ne da za a yi wani wuru-wuru ba, a tsaya a ce a wane wuce, a'a, kiran ka da a yi a yi lissafi. Kai ma in kana so ka dinga ma kanka lissafi. Haka sai na Umar ya ce ku yi hisabi ma kanku kafin a zo a muku. Ran da baka yi sallah ba ka rubuta don za a sake dawo da shi. Ran da baka yi akan lokaci ba ka rubuta. Lissafi ne kal da kal. Ai ma'anan hisabin kenan, a ƙirga salloli nawa kai, Azumi nawa kai? Nauyin tauhidinka, tsayuwarka akan aƙidarka, sadakanka, bin iyayenka, kowanne da abin da ake bayarwa a kai. In an gama lissafi kaf, akwai wani wadda ba a sa ba? Babu. Sai a dawo kan munanan ayyuka. Ka yi zagi kaza, ka ci amana kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, shi ma a buga lissafi. In aka buga lissafi aka gama cas, sai a ɗauka a ɗora a kan sikeli. Ba shi kenan ba? Lissafi ne, ba wani abu ba ne da zaka je ka ce an bata a ribibi a ce ku yi gu kaza. Kowa kiransa za a yi a buga lissafi. Ba za a ɗauki sallan azahar ɗin ɗanka a sa maka a cikin kayanka ba, ba za a ɗauki na babanka a sa maka a cikin kayanka ba. In kayi naka kayi, in shi bai yi ba shan bai yi ba. Idan kayi naka kayi, in baka yi ba baka yi ba. To rayuwar duniya tana ɗauke da waɗannan nau'uka na ruɗi, iyakar ruɗi. Saboda haka Allah yake cewa fala taghurrannakum alhayatud dunya, fala taghurrannakum alhayatud dunya, fala taghurrannakum alhayatud dunya. Kar ku bar rayuwar duniya ta ruɗe ku, kar ku bar rayuwar duniya ta ruɗe ku. Kamar yadda muka ambata, alama na farko da za ka gane ka faɗa ruɗin rayuwar duniya shine ka gamsu da duniya. Innal ladhina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayatid dunya wa tuma'annu biha.
لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون.
Innal ladhina la yarjuna liqa'ana, Allah ya ce waɗanda ba su fatar haɗuwa da mu, ba su fatar rahamar mu, ba su tsoron haɗuwa da mu, waradu bil hayatid dunya, Allah ya ce suka gamsu da rayuwar duniya. Kasan wani ya yarda, ya yarda. Allah yake gaya wa munafukai, araditum bil hayatid dunya min al akhirah. Allah ya ce yanzu yadda duniyar nan take muku har kun yarda da ita akan lahira. Ka tsaya ka kalli yadda take wuji-wuji da bayin Allah. Sannu sannu ne, sannu sannu ne, daga nan ka zo nan, daga nan ka zo nan, daga nan ka zo nan. Wanda yake gidan haya shi gani yake in ya samu ciki biyu ma ya ishe shi. Ka je ka samu masu ciki biyu su gaya masu kuma me suke buƙata. To haka ne, in ka samu ciki biyun sai ya matsa da kai gaba, ce to wajen ya matsu, bari a nemi fili a saya a ƙara. Da haka da haka da haka baka ankara ba, sai kaga kana da gidaje 20, 30 a cikin gari amma ba su ishe ka ba. In an sake ɗaga wani ma da ka saya, in ka sake samun wani ma da ka saya. To duniya kenan, shigo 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 shigo. Kana ganin in ka samu abu kaza kaza ne, in kana ganin to haka ne, haka ne, ja ja, tana jawo ka, tana jawo ka. In ka waiwaya sai ka ga yau shekaranka 50 cur a duniya baka iya baƙaƙe ba. Abun da kake neman kuma bai samu ba. Abun da kake neman kuma bai samu ba. Abun da ka cinye rayuwarka akan buƙata bata biya ba. Saboda haka abu na farko da rayuwar duniya take ruɗin mutum a kai shine watsinsa da addininsa. Wannan watsi da addini, yadda muka faɗa, idan ma mutum musulmi ne, ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar ƙarshe, amma dai zaka ga tsayuwa akan addini bai dame shi. Idan abun ya yi nisa, in abun ya yi nisa, to kuma ya dawo ya fara faɗa da addini ko ya fara faɗa da masu hidimar addini. To dole ne kowane musulmi ya ankara da waɗannan abubuwa guda uku kamar yadda muka faɗa. Abu na farko, ka dinga lissafi meye dalilin zuwanka duniya. Abu na biyu, abin da ya kawo ka duniyan shi kake yi. Abu na uku, yaya za ka bar duniya? Abun lissafi ne ko ba abun lissafi ba ne? Abun lissafi ne. Me ya kawo ka duniya? Ka dinga tuna wannan.
Abin da ya kawo ka duniya shine ka bauta ma Allah, ka tsaya ka yi addini. Dalilin zuwan ka duniya, duk abin da kake a duniya ba wannan dalilin ya kawo ka duniya ba. Dalilin zuwan ka duniya shine ka tsaya ka yi addini. Idan ka tsaya da addini, duk abin da za ka yi ribar kafa ce, ribar kafa ce. Saboda haka, abu na biyu, in ka gane me ya kawo ka duniya, sannan abin da ya kawo ka nan shi kake yi. Sannan yaya za ka rabu da wannan rayuwa? Kamar yadda muka ambata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innamal a'malu bil khawatim. Idan mutum ya ma addu'a ya ce Allah ya sa ka gama da duniya lafiya, ya ma babbar addu'a. Domin ƙarshen a nan lissafi yake, ƙarshen a nan lissafi yake, ƙarshen a nan lissafi yake. To wannan shine abin da ya shafi ruɗi irin na rayuwar duniya. In Allah ya kai mu sati na gaba, za mu zo mu yi game da ruɗi kuma na shaidan. Allah ya datar da mu. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.